Ya wayi gari da janaba, ya wayi gari da janaba kuma jikinsa akwai ɗan zazzaɓi haka, sai ke tunanin kar ya sa ruwa a jikinsa kuma a samu matsala, sai ya yi taimama ya yi sallah. Yana cewa zai jira gari ya waye, ya ɗan rana ta ɗago, ya ɗan samu ya nemi ruwan ɗumi haka ya yi wanka, har lokacin juma'a ya yi ya manta. Kawai ya yi wankansa na juma'a ya tafi masallaci. Bai tashi tunawa ba sai da liman ya yi huduba ta farko ya miƙe yana ta biyun sai ya tuna. Kun ga dai ai ba damar dawowa ko? To sai ya yi sallah a haka. Da ya sallah a haka, bayan ya dawo gida sai ya yi wankan janabarsa, kuma aka ce sai ya yi la'asar. Mun gane yayi ko haka ne tambaya? To ita sallar azhar din da me yayi ta, ita juma'a da me yayi ta? A'a, wace alwala? A'a, ai da su bai wankan janaba ba, to ina alwala za ta samu gurin zama? Na'am? Ai bai yi wankan janaba ba, tunda bai yi wankan janaba ba to a ina alwala za ta samu gurin zama? Ai alwala za ta samu gurin zama ne matuƙar idan har an samu wankan janaba. To ba a samu wankan janaba ba, kaga kawai ya yi sallah ba alwala ne. Mu fahimta ne? Ku bai an fahimci saƙon ai? Yawwa, kawai ya yi sallah ba shi da alwala ne, don haka zahar ɗin ma ba ta yi ba. Da a ce ita ma ya yi hikima, ya ɗan fito ya yi taimama, mun gane? To ita ma a iya cewa to da taimama ya yi ta. To amma kwata-kwata malamai ma abin da suka tafi a kai, ita juma'a ba a yin taimama dan ita a je a yi ta. Mun gane? Don haka bayan ya rama, bayan ya yi la'asar ko da ana bin sa azahar ma yanzu. Eh, wannan juma'ar zai sake yin ta, zai yi azahar mai raka'a huɗu a madadinta. Wannan shine, wallahu a'lam.